بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيئنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba'd, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan unguwa ta Arkilla, ƙaramar hukumar mulkin Wamako a wannan jiha tamu ta Sokoto, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 17 ga watan Rabi'un awwal ko Rabi'un akhir ko hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa shekara 2022. Babban abin da ya tara mu shine wa'azin addinin Musulunci wanda ƙungiyarmu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna, take gabatarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana gam da katar cikin abin da muke karantarwa kuma muke karatu. Ana kiran sunana sai ni ji ɗan kan gabana yana faɗuwa, sai ni ce ma ɗan kan gaban ya yi haƙuri, dalili ya sa haka nan. Ina tsaye sai ni ga Dr. Sani Abdullahi Jos, babban malaminmu, yana wucewa. Ni ce wannan shine dalilin. Kuma kahin sannan na tarar da manyan malamai na ga su nan zazzaune. To amma kuma sai ni ce ba matsala insha Allah, idan ɗan zaki yana wasa a gaban iyayensa ba zai damu da duk abin da zai kawo masa hari ba, ya san cewa insha Allah zai samu taimakon iyayensa. Ina jiran taimakon iyayena, kahin sannan ina jiran taimakon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya agaza muna. Malamin da ni tarar yana wa'azi, Malam Murtala Bello Ta'ako, Allah ya gafarta malam da sauran malamanmu.
Lokacin da nake sauraron wa'azinsa aka gayyace ni domin mu ɗan abun nan a nan, wato sai na ji kamar ba a kyauta min ba. Allah ya saka masa da alkhairi da abin da ya karantar da mu, ya gamsar kuma ya iyar da saƙon da sauran malaman da sun ka gabace shi. A 'yan uwa, a matsayina na ɗalibi sai aka ce in biyo da karatu akan maudu'i mai mahimmanci da aka zaɓa mini, shine makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq, waɗannan sunaye guda biyu da aka jingina ɗaya zuwa ɗaya, abinda ake kira idafa, asalin su sifa ce da mausuf. Al-akhlaqu al-makarima suna wannan ka'ida su ta nahau. Idan aka ce al-akhlaqu, abinda malamai suka ce ake nufi da su, wanda da Hausa muna kiransu ɗabi'o'i, wayansu taron sifofi ne waɗanda ɗan adam yake ginuwa a kansu, ya saba da su, hat ya zamo su, su ma su zamo shi. Yana iya zama ɗabi'u na ƙwarai, yana iya zama ɗabi'un da kuma ba na ƙwarai ba. Shi yasa ake cewa waɗannan ɗabi'o'i sun kasu kashe biyu. Akwai ɗabi'o'i kyawawa waɗanda aka kira makarimul akhlaq, akwai kuma waɗanda ba masu kyau ba waɗanda za a iya kiransu masawil akhlaq, da ya kamata wata rana a yi magana kan miyagun ɗabi'o'i. Shi ga wani malami menene abin da zai tattauna a kai? Miyagun ɗabi'o'i. Saboda idan aka karantar da mu miyagun ɗabi'o'i sai mu iya gano ɗabi'o'in masu kyau su fito muna a hili. Masu hikima suka ce wa bididdiha ta tamayyazul ashiya. Allah ka sa mu dace. Kamar yadda muka ce waɗannan ɗabi'o'i sun kasu kashe biyu, akwai kyawawa akwai kuma waɗanda suke masu muni. To mu an ce mu yi magana ne akan ɗabi'o'i waɗanda suke kyawawa. Malamai sun yi ƙoƙarin sanar da mu ma'anar ɗabi'o'i waɗanda wata ainihin suke kyawawa, amma kuma sun yi ko abin nan sun samu saɓani wajen wannan tarifi. A ƙarshe dai za ka ga suna haɗuwa a tasha ɗaya. Wayan suka ce abin da ake kira kyawawan ɗabi'o'i ana nufin bazlun nada wa kafful adha wa ihtimalul adha wa inbisatul wajhi wa inshirahu sadr. Waɗannan abubuwa dukkan wanda ya tara su ya tara kyawawan ɗabi'o'i. Abu na farko, bazlun nada, mutum ya zamo yana alkhairi, yana kyauta da abin da Ubangiji ya hore masa wanda al'umma suna da bukata zuwa ga wannan abin koma menene. Na biyu, kafful adha, mutum ya zamanto yana kamewa daga cutar da mutane. Duk abin da 'yan adam ba su sansa kuma bai daidai da karantarwa mu ta addini ba, ka yi ƙoƙarin kame kanka daga bayar da shi zuwa ga al'umma. Na uku suka ce ihtimalul adha, ɗaukar wannan cutar. Duk abin da yake baya da daɗi sai aka yi maka shi, to kada ka mayar da martani, daure ka yi haƙuri kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Na gaba suka ce inbisatul wajhi, ka zamo kana sakan ma mutane fuska. Tuni malam Bahaushe ya ƙare magana ya ce shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗar tabarma. Na ƙarshe suka ce inshirahu sadar, ka zamo mai yalwan ƙirji, kowane kwaram ya zo kana iya ɗaukarsa, ba za ka iya mai da martani ba nan take. Wayan suka ce abin da ake kira makarimul akhlaq shine an tasila man qataka, dukkan wanda yayi ba kai ba shi, to kai kakka yadda ka ce ba ni ba kai, yi ƙoƙari ka kai masa ziyara yayin da ya ainihin wato yanke ma. Wato man harramaka, mutumin da ya hana ma wanda ya cancanta ya baka, kai ma ka cancanta ka karɓa daga rai, to ka yi ƙoƙarin bashi ɗin. Wata afu amman zalamaka, wanda ya ƙware ka, ya ci mutuncinka ko ya taɓa lafiyar jikinka ko ya taɓa dukiyarka, ka yahe masa. Suka ce dukkan mutumin da ya tara waɗannan, to haƙiƙa ya tara wato ɗabi'o'i wayanda suke kyawawa. Wasu suka ce abinda ake kira ɗabi'o'i kyawawa a dunkule shine at-takhalli min ar-radha'ili wat-tahalli bil fada'il. Duk abin da ake kira razila, kaskantattar ɗabi'a, ka yi ƙoƙarin wato nisanta da gare ta. Duk abin da ake kira kyakkyawar ɗabi'a, ma'ana fadila, duk abin da yake mai kima ya zamo ana samun ka kana aikata wannan abin. In wannan ya kasance shine tafiya ka a rayuwa, to tabbas hakika kana da kyawawan ɗabi'o'i. Malamai suka ce kyakkyawar ɗabi'a Tana da falaloli masu tarin yawa. In an ce falala, abinda baka cancanta a baka ba amma sai a ɗauka a baka, kuma lokacin da aka ɗauka aka baka zaka ji daɗi, kai murna. To dukkan mutumin da yake da kyawawan ɗabi'o'i, akwai wa'insu fada'il, falala ko falaloli za mu ce da Hausa, ya ma za mu yi jam'in su falala guda. To falala falala, wani malamin Hausa yana cewa idan ka rasa jam'in kalima a Hausa to ka goya mata ya uwata. Kaman kuti sai mu ce mi kutatta ko kuti kuti. Wannan ke da sai suka ce to kyakkyawar ɗabi'a da za ka aikata tana da falala mai tarin yawa. Na farko, dukkan mutumin da yake kyakkyawar ɗabi'a ya sani fa yana ƙoƙarin aikata umarnin Allah ne da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato shi yana aiki ne ƙarƙashin ofis ɗin Allah da ofis ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ka kusan za ka samu babban albashi. Dukkan mutumin da yake aikata kyakkyawar ɗabi'a, Allah zai ɗaga darajarsa. Suka ce dukkan mutumin da yake aikata kyakkyawar ɗabi'a, Ubangiji zai hore masa sauƙi a cikin lamuransa na yau da kullum na duniya da lahira. Suka ce dukkan mutumin da yake siffantuwa da kyakkyawar ɗabi'a, Allah zai suturta wato aibobinsa. Haka ne, ba ɗazu muka ce abin da ake kira kyakkyawar ɗabi'a ba, kaffa abin nan bazlun nada. Mu ɗauka kyauta. Dukkan mutumin da yake alkhairi da abin da Ubangiji ya kore masa, musamman na dukiya, to zaka ga ba a ganin ƙananan lehukansa, balma ko wasu manyan lehuka yake sai kaga ana ruhe masa. Amma duk yadda ya kyawawan ɗabi'o'i ya zamo marowaci, to ba a ganin waɗannan kyawawan ɗabi'o'i. Me ake gani? Rowa ɗin. Wallahi wani bawan Allah yake cewa ko da ɓarawo ka sata, in yana sadaka Allah zai toha masa asiri. Wannan kenan. A suka ce na gaba, wato dukkan mutumin da yake siffantuwa da kyawawan ɗabi'o'i, za ka ga yana ba kowa haƙƙinsa. Suka ce dukkan mutumin da yake siffantuwa da kyawawan ɗabi'o'i, lalle zai samu wato hutawar zuciyarsa, kuma waɗanda suke mu'amala da shi su ma za su samu hutawa dangane da shi. Haka dai suka ambaci falala mai tarin yawa. A gurguje muke yi don ina fahimtar bamu da lokaci. Yan uwa, akwai nassoshi na shari'a masu yawa da suka zo suna muna bayani ko kuma suna umurtan mu lalle mu yi ƙoƙarin siffantuwa da ɗabi'o'i na gari. Bal ma sun kutukun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya aiko sa ne domin ya cika kyawawan ɗabi'o'i. Shi da kansa yake cewa inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Hadisin yana cikin wato ainihin Muwatta na Imam Malik. Imam Malik ya ruwaito shi kuma Albani ya inganta shi. Yace an aiko ni ne domin in tunhaye, in cika, in kammala kyawawan ɗabi'o'i wanda sauran annabawan sun ka fara. A nassoshi masu yawa sun zo suna kwadaitar da mu dangane da siffantuwa da ɗabi'o'i na gari. Allah maɗaukakin sarki yake cewa khudhil afwa.
خذ العفو
Khudhil afwa.
خذ العفو.
Wa'mur bil
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce khudhil afwa, ka riƙa yahewa, wa amur bil urfi, ka yi horo da abin da ake kira al urf, warid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai takwallai, wa imma yanzagannaka min shaitani nasgun, idan wani daga cikin shedannun mutane ko shedannun aljannu sun ingiza ka, sun shushutar da kai kan kai ma wani ta'addanci, to na wurin fasta billah, ka nemi Allah ya kare ka, innahu sami'un alim, dama shi Allah ku lalle shi Ubangiji mai ji ne mai gani. A Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin littafin shi Al-Fathu yake cewa wannan aya ta tara ka'idodi guda huɗu waɗanda suke karantar da kai yadda ake mu'amala tsakanin mutum da mutum, yadda za ka yi mu'amala tsakanin 'yan uwanka. Ƙa'ida ta farko, ka riƙa yahewa, domin In dai kana rayuwa a cikin wannan duniya, wallahi sai ai maka ba daidai ba. Daga gidanka za ka iya ganewa, bal inda za ka yi wa kanka adalci, kai ma za ka iya karatun kanka da kanka, ka yi wa mutane uzuri, domin kai kanka kana iya ma kanka ba daidai ba. To tun da ka kasa yi ma kanka daidai, me laihin wanda ya yi ma ba daidai ba? Ya yi laihi don abin da aka ce ya yi ma daidai, to sai ma ba daidai ba, to sai ka auna kai ma fa kana ma kanka ba daidai ba. Me ya kamata? To sai Allah madaukakin sarki ya ce ka riƙa yahiwa. Matarka za ta yi ma ba daidai ba, me ya kamata? Ka yahi mata. ‘Ya'yanka za su yi ma ba daidai ba, abokanka, makwabtanka.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله.
Na'am, ya isa, kakka kawo min ayat da ba iya fassara ta ba. Allah ya ce innama, abin sani, malaman balaga suna kiran innama adatul hasri, ba wata magana sai wannan. Almu'minuna, su mummunai, ikhwa, yan uwa ne na juna, kuma yan uwantaka ta musulunci, yan uwantaka da bata san kabila ba, bata san kabilanci ba, bata san sashe ba ko ɓangare, ita kawai abin da a tushenta, asalinta, wato musulunci. Inda kai musulmi ne, ni musulmi ne, in daga China ka zo, ni ina nan Najeriya, yan uwan juna muke. In za ka samu matsala a India, ni ina nan Najeriya, kamata in koka a ga ina zubar da hawaye, a ce me yake faruwa, ce wani dan uwa ne a China, na gani a Facebook ya samu matsala misali. Innamal mu'minuna ikhwatun, tsaya haka nan. Allah madaukakin sarki ya ce, wato malam yana karanta da mu ka'ida ta farko, ya ce a riƙa haƙuri. Kana malami, ɗalibanka za su yi ma ba daidai ba, khudhil afwa. Kuna ɗalibai, malamin ku zai yi muku ba daidai ba, khudhil afwa. In muna riƙon wato rangwame, muna yahi ma juna, sai zamantakewa mu ta yi kyau. A ƙa'ida ta biyu, malam ya ce shine wato al'amru bil ma'ruf. Duk abin da yake alkhairi ne ya zama shine muke umarni da shi. Duk abin da yake sabanin alkhairi, sharri ko wanda ya kama da shi, to manu junanmu daga aikata shi, ballantana mu ce ayi sharri din. Idan muna haka, zamantakewar mu za ta yi kyau. Ƙa'ida ta uku, mu riƙa kau da kai daga jahilai. Sun yi yawa a cikin al'umma, bal masu suke ɗaukar kaso mai yawa a cikin al'umma. Idan kana zaune a cikin taron malamai, ba abin da za ka samu sai karuwa, sai ci gaba a rayuwarka da addininka. Amma lokacin da kake zaune tare da jahilan mutane, ba abin da za ka saurare da gare su sai cuta. To me ya kamata? Ka riƙa kau da kai dangane da abin da suke faɗa ma. Sai ka ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi aiki da shi, wanda yake cewa man ra'a minkum munkaran, dukkan mu mun san hadisin. Ka'ida ta huɗu ta ƙarshe, idan wani daga cikin mutane ko daga cikin aljannu, shi aljani ana iya ganewa in ya ingiza ka, domin duk lokacin da ka hasala kana niyya kai hari, to aiki ne na shaidan. Ko wani daga cikin mutane fito ma hili yana ingiza ka kan kai hari kan abin da ba daidai ba, sai Allah ya ce to a daidai wannan lokaci ka nemi kariyar Allah daga wato ainihin yin abin da yake ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine shugaba wajen kyawawan ɗabi'o'i. Allah ya yi ba masa, ya ce wa innaka la'ala khuliqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Wa innaka la'ala khuliqin azim. Wannan yanki na aya, inda za a zauna a yi dirasarsa, wallahi bahasi za a yi mai yawa. Na ga wani bawan Allah ɗalibi da wani mallami ya kallafa masa ya bahasi dangane da wa innaka la'ala khuliqin azim, sai da ya haifar da takardu masu tarin yawa dangane da ma'anar wannan aya a logance, da kuma ainihin wato abin da malaman tafsiri sun ka faɗa dangane da ita, da abin da masu siran manzon Allah, tarihin manzon Allah sun ka faɗa dangane da ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa innaka, wa innaka, inna adatu taukidi ne. In ana sa a ƙarfafa magana domin a kawar da shakku, to sai a aiki da ita a larabci kenan. Wa innaka, Allah ya ce lalle kai, wannan kafun wato lamiri ne na magana, kuma wanda ake magana da shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, damirul mukhatab. Wane ne mukhatab? Annabi Muhammad. Allah ya ce masa wa innaka la ala khuliqin azim, kana kan wata ɗabi'a mai girma. Aka yi amfani da harafin ala, ma'ana kaman kyawawan ɗabi'o'i, manzo Allah ya mayar da su kujera sai ya zauna a kai.
Ta karkashi ne suke fitowa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An tambayi Aisha wai ɗabi'o'in da na manzon Allah yaya suke? Sai ta ce in kana son ka gano Alƙur'ani mai girma da abin da ya umarni da shi na alkhairai ko yayi hani da su na sharri, to ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana Qur'ani ya ce ka lizimci haƙuri ko ka zama mai haƙuri. In baka san menene haƙuri ba, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qur'ani ya ce ka zama mai kyauta ko in baka san kyauta ba, kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ɗaya ya taɓa ba wani miliyan 50, kun ba kowai wani haɗaɗɗe a musulunci ba, wani ranki ranki, sannan aka yi musulunta saboda kyauta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisai masu yawa dangane da ɗabi'o'i na gari. Sai yake cewa a wani hadisi, wa khaliqin nasa bi khulqin hasan. In dai za ka yi mu'amala da mutane dan Allah, ka riƙa nuna musu ɗabi'o'inka na gari. Miyagun ɗabi'o'in ka yi ƙoƙarin taushe su. In kana hakan, wata rana Allah zai iya taimakon ka ya zamanto ba kama da su, ko kuma kana da su ba su tasiri a jikinka. A wani hadisi Aisha radiyallahu anha take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innar rajula la yadriku bi husni khulqihi darajata sa'imil qa'im. Idan mutum yana da kyawawan ɗabi'o'i, sanadiyar waɗannan kyawawan ɗabi'o'i sai Allah ya bashi ladan mutumin da yake azumin Litinin da Alhamis, ko azumin Annabi Dawud, ko azumin Arfa da sauran azumukan da suna ta karantar, da kuma ladan mutumin da yake qiyamul laili. Ma'ana duk a haɗe a bashi. Don kada ka ga wani bawan Allah zaune a unguwarku baya ibada irin taka, amma kuma sai a je ranar lahira sai ka ga kuna zo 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 za ku shiga aljanna. Kai kana tunanin azumin Litinin da Alhamis da qiyamul laili da kake yi da sauran ayyukan ibada su suka cancantar da kai ka shiga aljanna. Shi ko kasa a nan duniya ba yi, to ya aka ya samu certificate ta shiga aljanna? Ɗabi'o'i na gari da yake da su a wannan rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, man yuhramu, haka ne ko rifka, dukkan mutumin da an ka hana mai taushi a cikin al'amari, ba abin da yake da shi sai kaushi. Akwai alaƙa tsakanin kalmomin ko kaushi da taushi. Shi tsanani yake da shi, amma wannan taushi yake da shi, baya da tsanani a cikin mu'amala. To dukkan mutumin da aka ba irin wannan ɗabi'a, mun san su suna nan, ka saba musu, amma kuma kana niyya, wato kana abin da kake tunani a mayan ma da martani, sai ka samu akasin hakan. Akwai wani malami, Allah ya ji kanshi da rahama, ba za a ambaci sunan shi ba. A gida dai aka yi mai aiki. Bayan mai aikin ya ƙare, ya haƙa mai silin ne, sai ba daidai ba. Ɗaliban malam suka zaburo ma wannan mai aikin, kuma fi'ilan silin ɗin bai yi kyau ba. Malam yana zuwa sai ya duba, sai ce ya aka ya ga ana ta faɗa da mai aikin kafintan. Shine sai aka ce malam kalli yadda ya wannan aiki. Sai ce ai haka nake so ne, yadda kun ka gan shi haka nake so ne. Ya ce bawan Allah nawa kuɗinka? Ya ce ga, ya ce to na ƙara ma. Allah ya hore mu kyawawan ɗabi'o'i. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya siffantu da ɗabi'o'i masu kyau, bal ma shine shugaba wajen makarimul akhlaq. Bari mu ƙetare hadisan mu kawo wato wasu sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato wa'inda siffantu da shi kyawawa, tunda Allah ya yi bambanta ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Na daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kamewa daga cutar da mutane. Na daga cikin manzon Allah baya zagin kowa. Na daga cikin manzon Allah baya suka kowa, baya shammatar kowa. Na daga cikin manzon Allah yana kiyaye harshensa daga dukkan abin da yake mai muni. Saboda mi? Aiki da faɗin Allah, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Aisha take cewa, kai Anas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamo mai wato miyagun maganganu ba, mai zamo mai faɗar kalimar alfasha ba, manzon Allah bai zamanto mai zagi ba. Yana daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jin kunya. Yana daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kankantar da kai. Ya ishe ka misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi zaɓi, wai ka zamanto annabi basarake, ko a'a ka zamanto annabi bawa, mana kaman za a ce mutumin da yake rayuwa irin ta maskana, ba a samu duka ba, ba a rasa duka ba.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, in zamo annabi wanda yake rayuwa irin ta maskana, ba a samu duka ba kuma ba a rasa duka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da matsayinsa a wurin Allah da kuma matsayinsa a duniya, ya kasance yana hawan jaki. Jama'a, cikin ababen hawa da muke mallaka a yanzu, wani abin hawa ya kamata mu siffanta da jaki? Na'am, keke. To, da Allah wani babba ne yake iya hawan keke? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya hau keken kuma ya goyo a baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukar ƙafafunsa takanas ta gida ne ya je ya gaida miskinin da bai da lahiya. Miskin me yake nema a wurin shi? An fahimta ko? Kai yanzu ɗan agaji idan ka je gaida wani babba saboda bai da lahiya, dan Allah wani zato za a yi ma? Kaka tashi biyan sadaki ya sa maka ido ko ya sa maka zo kana ƙoƙarin sai ya ganka. Allah ya sawake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'o'insa yahewa. Manzon Allah yana yahewa, yana kau da kai. Hadisai sun yawa dangane da yahewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma kau da kansa. A ambaci cewa wani yaranta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bashi. Manzon Allah da ya zo karɓa shi, wannan bawan Allah ya zo karɓar bashi, sai shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ranar manzon Allah ya rataye wani gwado ko tawul ɗin da wato gehin shi yana da kauri sosai, ya shaƙe wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku ɗan gidan Abdulmutallib, dama mun san ku, mun san ku da ƙoro wajen biyan bashi da mu matsala. Sai saki manzon Allah a daidai lokacin Umar na nan, ya tsawace shi, ya gaya mai maganganu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, kai Umar, ba ka yi kamata kai ba, da ni da wannan mutum mun fi buƙatuwa zuwa ga wani abin da kai muna. Shi ka umarce shi idan ya zo biyan bashi yayi a hankali, ni ko ka umarce ni idan ni ci bashin mutane ya riga biya. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, a je a biya shi. Ina ganin Zaidu ne dan sa'ana mala ya yi min tsaye shi za na rikice, dama abin ba saba shi aka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance mai kyawawan ɗabi'o'i a ɗan gurungum. Daga cikin ma magabata akwai masu ɗabi'o'i nagari masu tarin yawa. Bari in ɗan ɗauko guda daga ciki. Akwai Ali Zainul Abidin, kamar yadda suke ba da kissa ƙarƙashin faɗin Allah maɗaukakin sarki, wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ya aika kuyangansa ta je ta nemo masa ruwa. Abinka da yarinya tana zuwa bakin rijiya sai ta iske yara suna ta wasa, sai ta ci gaba da wasa da su. Yana ne yana jiran ta hayya hasala. Can sai ta tuno, sai ta ɗauko ruwan ta kawo mai. Tana zuwa ta iske shi a zaune ya hasala, sai hankalinta ya tashi, hannunta ya kama karkata, sai kuma ta zuba masa ruwan garin yin tuntuɓe. Botikin yana faɗuwa a kan shi, sai kuma ya gwalje, ya zaburo mata, sai ta ce khudhil afwa. Allah ya ce wal kazimin al gaiza. Kai Allah ya ce wal kazimin al gaiza, ina yaba ma masu ɓoye hushi. Sai ya cik, bai ce mata komai ba. Ta ce wal afina anin nas, Allah yana yaba ma masu yaye ma mutane, ya ce na yahe miki. Wallahu yuhibbul muhsinin, ta ruhe da wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa, ya ce na yan take. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.